To insha Allahu ga wani sirrin a samun mijin aure akan budurwa ko bazawara. Wannan sirrin ɓangaren mata ne, kuma insha Allahu za mu zo bayani akan na maza. To shi wannan sirri na samun mijin aure akan mace na ɓangaren budurwa ko bazawara. To idan ya zamana abinta akwai lamarin nata akwai iska, to za mu zo bayanin su kuma irin waɗannan ko kuma waɗanda aka yi wa asiri don kar su samu miji, to za mu zo irin waɗannan, za kuma mu yi bayani a kansu. Amma wannan ba nasu ba ne, kuma su ɗin ma za su iya gwada shi. Amma in dai ya zamana akwai al'amarin iska ko kuma akwai asiri, to wannan bai zama lallai ya tashi ba. Yauwa za su iya yi mana magana a namban wayan mu, sai a fitan musu da nasu, musamman in an fitar da birjinsu, wanda in Allah ya yarda za a yi wannan al'amarin wanda za a yi, wanda kowanne irin asiri aka yi wa mace, insha Allahu sai ta samu mijin aure. Kuma kowanne irin iska ne ya aure ta ko kuma yake a kanta, in Allah ya yarda za ta yi aure kuma za ta rabu da wannan iska ɗin, alfarma annabi da alƙur'ani. Amma shi wannan yanda ake yin sa, to insha Allah da farko za a samu takarda fara mara zane, sai a zana wannan hatimin. Idan aka zana wannan hatimin, to sai a je a kai wa badukku ya yi shi amma a ƙaramar takarda, kada a yi shi babba. To insha Allahu sai a badukku sai ya ɗinke shi, ya mata hanci, amma in an tashi ɗinkin lallai a sa fatar a juye. Yawwa, to sai a ɗinke. Bayan an ɗinke insha Allahu sai a zo a samu ta riƙa sawa a kanta, sai ta ɗaura ɗan kwali. To insha Allahu duk inda za ta, Allah zai ba ta farin jini da kwarjini da muhibba a cikin jama'a, musamman ɓangaren samari. To insha Allahu lallai wannan sirri ne na samun mijin aure a ɓangaren mata. Lallai kuma a daure a gwada wannan sirrin. In Allah yadda daga lokacin da aka fara, alfarma annabi da alƙur'ani, in dai yana tare da ki, to a bawa lamarin sati ɗaya a ga ikon Allah. Eh, lallai a daure a jaraba shi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934. Sannan kuma 'yan uwa a daure idan mun bayar da abu mai amfani, a riƙa yi mana lakin da shiyarin domin a 'yan uwa su amfana insha Allah.